Ko masu sauraro sun san labarin Socrates da rariya uku? Labari ne da ya yaɗu sosai a kafofin sadarwa na zamani. Socrates na cikin manyan masana falsafa da suka rayu a zamanin da a ƙasar Girka. Wata rana ɗaya daga cikin abokan Socrates, wanda za mu baiwa suna Baƙo, ya kawo wa malamin na falsafa ziyara, ya ce, "Kai Socrates, ka ji abin da ake faɗa game da ɗaya daga cikin ɗalibanka kuwa?" Nan take Socrates ya ɗaga hannu yana dakatar da abokin nasa. "Dakata, dakata," in ji Socrates. "Kafin ka bani labari, zan so in yi maka wasu tambayoyi masu sauƙin gaske. Ina kiransu da gwajin rariya uku." "Gwajin rariya uku?" Baƙo ya tambayi Socrates yana cike da mamaki. "Eh," in ji Socrates. "Kafin ka ce komai game da ɗalibina, ka natsu, ka ɗan yi tunani sannan ka tace kalamanka da rariya uku na musamman." Baƙo ya ƙara kiɗimewa, amma dai bai ce komai ba. Ya kasa kunne ya ji abin da Socrates zai faɗa. Rariya ta farko, a cewar Socrates, ita ce rariyar gaskiya. Ka haƙiƙance ba tare da ta baba ko kaɗan ba cewa abin da kake son faɗa min gaskiya ne? Sai baƙo ya ce, "To, a gaskiya ban bani da tabbas. Hasali ma ban jima da ji ba kuma." Sai Socrates ya katse shi da cewa, "To madalla. Wato dai baka da tabbas akan maganar gaskiya ce ko akasin haka. To shikenan, bari mu je ga rariya ta biyu, wato rariyar kyau. Shin abin da zaka faɗa min game da ɗalibina abu ne mai kyau?" "Eh to, a'a," in ji baƙo. A maimakon haka ma sai Socrates ya sake katse shi. "Kenan abin da zaka faɗa min game da shi ba mai kyau ba ne, gashi kuma baka da tabbas akan gaskiya ce ko ba gaskiya ba?" Socrates ya tambayi baƙo. Sai baƙo ya fara in'ina. Kafin ya sake cewa komai, Socrates ya ci gaba da magana. "Mai yiwuwa za ka iya cin gwajin duk da haka, don kuwa akwai rariya ta uku, wato rariyar amfani. Shin abin da kake so ka faɗa min game da ɗalibina zai amfane ni?" Socrates ya tambayi baƙo. "A'a, ba lalle ba ne," in ji baƙo. "Tun da haka ne kuwa," a cewar Socrates, "idan abin da za ka faɗa min ba gaskiya ba ne, kuma ba abu ne mai kyau ba, sannan ba zai amfane ni ba, menene dalilin faɗa min?" Da haka Socrates ya kawo ƙarshen hirar tun ma ba a fara ta ba. Wannan darasi ne ga al'umma su tabbatar cewa abin da za su faɗa gaskiya ne, abu ne mai kyau kuma zai amfanar. Sannan gargaɗi ne ga masu yaɗa labaran da ka iya ɓata wasu a idon wasu ko masu jawo tashin hankali. Jama'a, tsegumi ba shi da kyau, mu guji yaɗa tsegunguma da maganganu marasa tushe, sannan mu guji sauraron masu yaɗawa. Idan ana haka, sai a zauna lafiya.